Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da yammacin yau Juma'a Hajji babbar rana. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin mai tarin albarka, wato filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshinmu masu tarin albarka, Muhasar Rediyo da Talabijin da Hausa Muke Magana. Muna addu'ar Allah ya sa wato mun gudanar da wato ibadunmu ko kuma sallar ta Juma'a cikin ƙoshin lafiya, kuma Ubangiji Allah ya sa ya karɓi ladan abin da muka yi. Allah ya ji kan walidanmu, walidan walidanmu, malamanmu, ‘ya'yayenmu, masoyanmu da dukkan al'ummar Annabi da suka gabace mu. Muna addu'a Allah ya jaddada rahamarsa a gare su, Allah ya kyautata makwancinsu. Ubangiji Allah ya sa suna dausayin Aljannatul Firdausi, mu kuma in namu wa'adin yayi muna neman alfarmar Allah ya sa mu cika da imani, mu shiga kabarin da imani, mu tashi da shi don arzikin Annabi. Allah ya ba mu bakin jawabi. Marasa lafiya, majinyata kuma gida da asibiti, Ubangiji Allah ya sauwaƙe musu, Allah ya ba su lafiya, ya sa jinya ta zamto kafara a gare su, mu kuma Allah ya inganta lafiyar da ya ba mu, ya kuma sa wato mu amfane ta. Allah ya shirya mana zuri'a, yaranmu wanda suka fanɗare kan hanya, Ubangiji Allah ya dawo mana da su turbar ihdinas siratal mustaqim. Waɗanda suke kan turba kuma Ubangiji Allah ya daɗa jaddada imaninsu. Allah ya tsare mu daga dukkan abin ƙi, wato hali da muke ciki na ƙunci na rayuwa. Ubangiji Allah ya yaye mana, Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya duba shugabanninmu, kuma shugabanni da zaɓe da yake gabato mu, Ubangiji Allah ya sa mu zaɓi shugabanni na gari wanda za su ji kanmu su tafi tare da mu. Malam Auwal, barka da Juma'a.
Hajiya, barkanmu da Juma'a. Allah ya karɓi doguwar addu'an nan da kika yi. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. In an gama sai ki bani abin sadaka.
To insha Allah ya sayyadi.
Yawwa, kin ga tunda ai ni ta cewa amin,
Lami Sumayya Murtala ta Freedom ɗin nan.
Eh,
ta bugo take cewa yaya jikin, ina gab da shigowa wannan program ɗin ne, ta bugo ta mana ta'aziyar wani abokin aikinmu da ya rasu.
Allah ya gafarta.
Shine sai take tambaya ta, sai take cewa ina mutumin, na ji kin ce ba shi da lafiya, yana fama da yar mura, a kawo mishi kanumfari da yar citta. Na ce ta kanta mata kawo. Ni ne take cewa dan Allah ya ma ɗaya sunan nasa, sai na ce a'a, to ai wannan sunayen nasa suna da yawa. Kin ga akwai wakilin talaka, shine babba dan majalisar dattawa, majalisar matasa, wakilin matasa
Eh, a majalisar dattawa.
Na ce gashi ya sayyade a ƙarami, babban malami na Muhasa. Na ce mata gashi nan dai ta faɗa ce ta
Ai akwai wanda take so a faɗa kuma ba na so in
faɗa. Shi ne ta ce to ai da ɗayan, sai na ce to ɗayan nan dai shi ban gane masa ba sunan nan, amma bari na
Ai ba zan faɗa ba saboda dama sai da ta ce wai ai dama na samu sabon suna.
To masha Allah, madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. To Malam Awwal, kuma kafin ma mu fara shirin, Allah ya mana katari da wato babban bakonmu da muke jira, Allah ya mishi karasowa, wato babban wato shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Ai in nace Malam Sa'idu Yahaya ban yi laifi ba ko?
Sunan yake.
To masha Allah. A'a, wai malamin ne, kar a ce ban faɗi title ba, ban ce barista ba, ban ce dokta ba, ban ce professor ba.
Haka yake.
To muna lale, barka da zuwa, barka da ƙarasowa. To madalla. Malam Awal, majalisi ya zauna.
Alhamdulillah.
Yau kuma bakon da muka gayyato shine, kamar yadda ka ji na faɗa, shugaban hukumar wato ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wato Malam Sa'idu Yahaya.
Wanda da shi ne za mu tattauna, saboda mun samu wasiƙu da dama da yawa daga masu kallon mu cewa suna son da Allah a lalubo musu wato shugaban ita wannan hukumar ko wani babban jami'i, don saboda suna son su san irin matakan da ake bi na gabatar da ƙorafe-ƙorafe da dabarun da za a yi a gano masu laifi da watakila ko suna da alaƙa da ita waccan hukumar hana cin hanci da rashawa ta tarayya da kuma ICPC.
EFCC
To duka shi yasa muka wato amsa, kuma Allah ya taimake mu aka amsa mana gayyatar mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna lale da zuwa, barka da shigowa cikin majalisi na Ina Muka Dosa.
Kuma Hajiya, kamar yadda na san babban bako ya fi mu sani a matsayin shi na jagoran wannan hukuma, akwai duk lokacin da mutum ya halarci wani babban taro, to zaka ji an ce babban abin da yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, musamman a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, bai wuci maganar cin hanci da rashawa ba. So na san dole za a yi shimfiɗa dangane da abin da ya shafi cin hanci da rashawa nan. In ka bar ni ma, har a cikin gida akwai harkar cin hanci da rashawa a makarantu. Ko da ke na ga shugaban hukumar ICPC ya kai ziyara makaranta ta sakandare, inda ya ce shi abin da ya gano ma shine akwai maganar nan ta cin hanci da rashawa, rashin bin ka'ida kan gudanar da wasu abubuwan tun daga makaranta wasu daga cikin yaran suke koya. To wannan na ganin za a ce wai kaya ya tsinke a gindin kaba, tunda shi a matsayin shi na babban jagora na wannan hukuma, na san zai yi cikakken bayani dangane da irin abubuwan da ya kamata a ce mutane su fara gani na alamu na wanda zai iya cin hanci da rashawa. Sannan ɗaya ɓangaren, tunda na ga hukuma ce mai fuka-fiki biyu, karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa.
Da daƙile shi da kawar da shi gaba ɗaya.
Har da kawar da shi.
Insha Allah.
Bari da in an shiga cikin shirin, na san malam zai yi bayani dangane da yiwuwar daƙile cin hanci da rashawar ko kuma dai abin da ya kama da wannan.
Haka ne. To ina ganin zai yi kyau babban bakonmu, abin farko da ya kamata, ina jin watakila, shine kaɗan fayyace wa jama'a masu kallon mu wato irin aikace-aikace na ita wannan hukumar taka kafin mu tsunduma cikin shirin tsundum, inda za mu bujiro da tambayoyi, kuma daga bisani in muka gama abin da muka yi, muka tafi hutu na rabin lokaci, mu buɗe layuka, masu kallo da sauraro su ma su bugo waya su ba da ansa, saboda su sami gudunmawa watakila na abin da zai taimaka muku wajen aikin naku, su kuma tambayi abin da ya shige musu duhu, watakila abin da ba su ji ka faɗa ba. Saboda haka ina ganin za mu yi shirin namu gaba ɗaya kai tsaye ne, rediyo ne da talabijin a haɗe muke gabatar da shi. Sai in ce bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda gabatar, sunana Sa'idu Yahaya. Ni ne shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wanda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya naɗa ni ranar 1 ga watan August da ta gabata, shekarar da ta gabata. Suka ga kusan kimanin shekara guda kenan yanzu ba 'yan kwanaki kenan a kan wannan mukami.
Ashe mun gayyato ka a daidai ana bikin cika shekara
ana dab da haka. So da farko, shi asalin mandate, abin da ake cewa kenan kamar hurumi na dokar da ya kafa wannan hukuma, yana ɗauke ne a cikin sashi na 9 da sashi na 15 na dokar da ta kafa wannan hukuma, wacce ake kira da suna a Kano State Anti-Corruption, Kano State Public Complaint and Anti-Corruption Commission Law 2008. Kamar yadda aka gyara ta, an gyara, an mata ɗan ƙaramin kwaskwarima a shekara ta 2010, amma ita asalin dokar an yi ta ne a cikin shekara ta 2008. Abin da nake so masu sauraro su fahimta shine, kamar yadda sunan ya gabata, akwai ƙorafe-ƙorafe, akwai kuma cin hanci da rashawa. So ni kafin mai girma gwamna ya naɗa ni a wannan mukami, ya ɗauko ni ne daga hukumar ICPC, inda na yi aiki na kimanin kusan shekaru 18 zuwa 19 ina aiki. So yaƙi da cin hanci da rashawa abu ne wanda zan ce kamar a rayuwata haka na yi kusan shekara a 18 ina yi a can kafin na zo nan wajen. So Da na zo, bambancin da na gani da wannan hukuma da kuma can inda na baro shine cewa ita wannan tana da hula guda biyu. Ma'ana akwai ɓangaren ƙorafe-ƙorafe wanda a can hukumar ICPC inda na baro ba a irin wannan ƙorafe-ƙorafe. Misali, a ICPC ba ma irin rikici tsakanin makwabci da makwabci, rikici tsakanin wani ɗan kasuwa da wani ɗan kasuwa haka, ko kuma irin haka wani irin rikici na irin su filaye kamar yadda yake faruwa a nan jihar Kano, ko kuma a ce irin maybe rikici ma na auratayya ko zamantakewa da sauransu. So waɗannan su ne irin kamar ɓangare na ɓangaren a su ƙorafe-ƙorafe kenan.
Ƙorafe-ƙorafe kenan, sai cin hanci.
Haka sai kuma ɓangaren cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa.
Shi kuma shine wani ɓangare wanda za ka cewa yawanci cin hanci da rashawa yana faruwa ne akan wani jami'i, imma na gwamnati ko ma da na ko kuma na private ɗin wanda ba na gwamnati ba, wanda ake wani abu yake faruwa domin shi ɗin a sa shi abin da bai kamata ya yi ba, ko kuma a sa shi ya ƙi yin abin da ya kamata a ce ya yi. A wani lokacin sai ga cewa yin abu shine cin hanci da rashawa, wani lokacin kuma ƙin yin abin shine cin hanci da rashawa. Misali, za a iya cewa ana buƙatar ka sa hannu a wani takarda cewa an kammala aiki. To kaga in ka sa hannun a ciki bayan ba a kammala aiki ba, kaga yin da ka yi shine ya zamanto cin hanci da rashawa. Akwai kuma wanda za ga cewa ya kamata a ce wani abu ne, to watakila idan abin ya yi shi shine daidai, to amma kuma shi a wani ɓangare daban idan aka yi hakan su kuma maybe za su ga cewa wani interest ɗinsu ba zai biya ba. To sai su ƙoƙari su ga cewa sun sa wancan ya yi jinkiri ko kuma ya ƙi yin aikin da ya yi ya kamata ya yi domin su su samu ribar da suke so samu ta ɓangaren cin hanci da rashawa ɗin. So irin ɗan bambance-bambancen da ke a tsakani kenan. Shi yawanci musamman a ICPC, yawanci duk cin hancin da rashawa da muka fi a can yana da alaƙa da irin kamar a ce ma'aikacin gwamnati ko wani ɗan mai riƙe da mukamin gwamnati haka, wanda za ka ga cewa ya ƙi yin wani abu saboda biyan buƙatarsa, ko kuma ya yi wani abu saboda biyan buƙatarsa, saɓanin biyan buƙatar al'umma baki ɗaya.
Baki ɗaya, son zuciya kenan. To bari mu ɗauki na farko, wato shine wannan harka ta maganar ƙorafe-ƙorafe na al'umma wanda yake kamar sabon abu ne aka shigo da shi a cikin hukumance in aka yi duba da wato can waccan hukumar da ka bari ka taho. Kuma gaskiyar magana, a nan jihar Kano wannan harka ta ƙorafe-ƙorafe ya fi yawa saboda akwai rikice-rikice. Da na farko ma a iya cewa tsakanin miji da mata ma ana samun rikicin da yake ƙici ya ƙi cinyewa. Watakila kuna kawo intervention, kuna kawo a wato ɗaukin aka zo muku da irin wannan, kuna shiga ciki. Sannan da na rikicin kamar a ce makiyaya da manoma, shi ma ka gani wannan da harka ce da ta shafi irin ƙorafe-ƙorafe da ko koke-koke na al'umma da ake gudanar da shi. To misalin an sami irin wannan ko kuma rikici, rigima ta filaye, wannan ya ci iyakar wannan a fili, ko wannan ya cinye wa wancan fili, ko an zo rabon gado an raba ba daidai ba, ko wani ya yi sama da faɗi, ko an yi babba da jaka, duk dai ga sanan makamantansa haka. Idan kuka samu, wace hanya ne tukunna ma tukunna na farko ya kamata a bi wajen shigar da irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe ga shi wannan sashi na hukuma taka?
So da farko ina so na miki wani ɗan ƙaramin gyara akan cewa shi harkar ƙorafe-ƙorafe ba abu ne sabo ba.
To.
Ko a gwamnatin tarayya akwai hukumar da ake kira da suna Public Complaints Commission. So da aka tashi ne a nan a ita doka ta jihar Kano, sai ta aka ga cewa to akwai buƙata a ce a haɗa da kamar haɗaka ce aka yi ta hukumomi guda huɗu a matakin gwamnatin tarayya. Akwai ICPC tana yaƙi da cin hanci da rashawa, akwai EFCC tana yaƙi da cin hanci da rashawa, akwai kuma Public Complaints Commission tana yaƙi, tana karɓar irin ƙorafe-ƙorafe kamar shigen irin wanda muke karɓa. Sannan kuma akwai kamar National Human Rights Commission, kaga ita ma tana nan a matakin gwamnatin tarayya. To da aka tashi duk sai aka ɗan tsuntsunto wasu daga cikin ayyukan waɗannan, sai aka haɗe su a guri guda ɗaya a cikin doka guda ɗaya. So a taƙaice zan iya cewa dukkanin ayyukan da waɗannan hukumomi guda huɗu suke yi a matakin gwamnatin tarayya, da aka tashi a dokar da ta jihar Kano, sai aka ɗora musu alhakin waɗannan ayyuka abin nan. So shi sa aikin zaki ga aiki ne mai faɗi ƙwarai da gaske. So in muka je kuma ta inda ake gabatar da ƙorafe-ƙorafe, da farko dai akwai ana iya zuwa kai tsaye cikin hukumar anti-corruption da take a nan kan Sabo Bakin Zuwo Road, a dab da jikin gidan gwamnati, hanyar zuwa Tarauni.
Intertwined ko
Ana iya zuwa kai tsaye. Yawancin mutane sukan je a ba su form su faɗi kan ƙorafin su, ma baka iya rubutu ba a rubuta maka, in ka iya rubutu kuma a baka biro da form haka ka cike da sauransu.
Da lambar wayanka da komai dai a form ɗin yana nan, yana ɗauke da duk bayanan da ake da buƙata kafin a fara aiki. A hanya ta farko kenan. Ta biyu, na biyu kuma muna da ofisoshi.
To bari kafin ka shiga hanya ta biyun, za mu tashi aka. Ka ce idan wanda mutumin da bai iya karatu ko da rubutu ba, ba zai iya rubuta ƙorafinsa na abin da ya zo aka kawo ba, ya kawo ba, za a samu ma'aikatan da za su rubuta masa. In ya faɗa musu, su kuma za su rubuta. To idan an rubuta ɗin nan, za a karanta masa ya ji ya yadda cewar haka ne ko ya ne, saboda shi ma kada nau'in cin hanci ya shigo ta nan.
Haka ne. Ya shigo a ciki. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kamar a kwanakin baya ma mun taɓa samun wani makamancin haka, a makaho ne ma ya zo. So kin ga ko da shi yana da ilimin ma, kin ga ba zai iya rubutun ba.
Ba zai iya rubuta ba.
So ana rubuta masa kuma za a karanta mishi kamar yadda doka ta tanadar, abin da ake cewa a turance illiterate juror haka. Za a karanta, a fassara, a faɗa da inda zai iya faɗa da mu da ke nan ma kin ga Kano ana amfani da Hausa. Wani lokacin ma in ya faɗa da Hausan ma, wani da Hausan shi zai rubuta. Saboda duk yawancin ma'aikatan za ki ga cewa suna jin a Hausa.
Hausa.
So in ya faɗa sai a rubuta masa. So ban fiye samun matsala ta irin saƙon da ake rubutawa ba.
Isarwa.
Ana kiyayewa ƙwarai da gaske a tabbatar cewa irin furucin da mutum ya yi da irin nau'in ƙorafin da ya zo da shi haka za a saukar. Kuma ko da ma an samu irin wannan, idan ana kan binciken ma, tunda a wani lokaci kamar yana sa sai an kira duka mutanen guda biyu ma sun zo, da wanda yake ƙara da wanda ake ƙara.
Wanda aka ƙara.
Ba a kowane irin yanayi ba, amma misali yanzu a ce ina bin ki bashi, na kai ƙarar ki baki biya ni ba, kin ga ba magana ɓoyo a ciki.
Babu.
Dole za a kirawo ki a ce to ga Sa'idu ya zo yana bin ki kuɗi, haka ne ko ba haka ba? Za ki amsa ki ce haka ne ko ba haka ba. So za ki ga babu mu abun nan. So ban fiye samun matsala a irin wannan ba. So idan na ci gaba, hanya ta biyu da muke ba da ƙorafi shine muna da ofisoshin mu a ƙananan hukumomi guda 44 da suke a faɗin jihar Kano.
Yauwa.
Ko da Tarauni inda ofis ɗin headquarter ɗin ma a nan yake, muna da ofis a Tarauni kuma again.
Kuma shi ma na anti.
Shi ma kuma na anti-corruption, wanda muna da jami'an mu ko jami'i haka wanda shi ma yana karɓar ƙorafe-ƙorafe. A in ɗan ƙanana ne sukan ɗan yi, in kuma yana da ɗan wani sarƙaƙiya za su turo mana headquarters haka sai mu samu muyi. Sannan kuma hanya ta uku da ake iya isar da ƙorafi shine muna da lambobin waya. Wasu kan kira mu ta lambobin waya sai mu ji ƙorafinsu, sai su faɗi ƙorafin da suke da shi, sai mu abun nan, sai mu abun nan. Akwai kuma wata hanya ta huɗu ma da muke cewa kamar irin hanyar samun bayanan sirri. Wani lokaci ma za ki ga cewa ba ma saboda muna da wakilai da jami'ai haka wanda suke bibiyan abubuwan kafafen sadarwa. Ina ganin akwai randa ko Muhasa ne, ina kyautata zaton Muhasa ɗin ne ma.
Bincike.
Ina tafiya sai nake jin wani a rediyo a mota, sai nake jin wani ƙorafi. Sai na ga cewa to ai wannan ya kamata a ce muna cikin wannan abun, mu muka warware wannan matsalar.
Gaskiya.
Sai na sa wani jami'in mu da shi ma muka zo yanzu, sai na ce ya zo. Ban tabbatar ko Muhasa ba, wani gidan rediyo ne da ina jin. Amma a Farm Center ɗin nan yake. So shi sa nake tunanin ko Muhasa ɗin ne ma. So sai ya zo gidan rediyon, sai suka ce to amma gaba ɗaya wannan case ɗin gaba ɗaya a Katsina yake. Da mai ƙarar da wanda ake ƙara a Katsina yake.
Suke.
So kin ga ba mu da hurumi da za mu iya shiga jihar Katsina muyi wannan abu.
A to ne da ya zo.
So muna bibiya abubuwa a kafafen sadarwa, a musamman kafafen social media ɗin da sauransu. Ko jiya ma mun lura, na tura ma da safe, na tura ma na gani ana zargin shugaban ƙaramar hukumar a Kumbotso da cewa sun yayyanka filaye a cikin tashar Mariri. So da na gani ana yana ɗan yawo a cikin kafafen sada zumunta, to sai na tura wa shi shugaban bincike na hukumar. Na ce ina so lalle lalle yau da safe a je a duba, a bincika, a gani, idan haka ne a dakatar da wannan aikin.
A je a bincika.
So yanzu nake muna kan hanyar nan ma ake bani rahoton cewa an je wajen an dakatar da aikin, kuma aiki ya riga ya tsaya da sauran, za mu gudanar da bincike. Domin a mu kanmu a yanda muka gani muna ganin babu dacewa a ce an je ana yin gina shaguna a cikin tasha ɗin.
Tasha.
Kuma musamman ma ba a ce a jikin katangar tasha ba, a tsakiya filin tasha ɗin da sauransu.
A cikin harabar.
So za mu tsaya mu bincika mu gani, ba za mu ci outrightly, ba za mu ce wai an yi laifi ko ba a yi ba, amma abin da bincike ya nuna mana shine zai nuna mana manuniyar da za mu bi.
Za a yi magana a kai.
So
To na ƙorafi kenan. Malam Auwal, ban sani ba ko dangane da abin da ya shafi magana harkar wannan ƙorafe-ƙorafe kafin mu shiga cikin dimen-dimen. Wato cin hanci da rashawa, ko kana da wani tambaya da kake so kai musu ko kuma wani clarification da kake so.
Sai dai tambihi muna da za mu so mu ji misali, yanzu muna zamani na siyasa. Kuma duk wanda yake kan shugabanci dama an ce siyasa wata dama ce take baka kake samu domin ka sarrafa dukiyar al'umma. Akwai ƙorafe-ƙorafe tun daga kan kansila zuwa kan Shugaban ƙaramar hukuma, kai wani ma mai mukami ne, SA ne ko SSA, wani abu mai kama da haka. Abubuwa na shigowa. Ta yaya kuke iya warware matsalar da ta shafi ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba?
So mu a idan muna kan aiki a wannan, kamar tun da ka kawo ɗan siyasa da ba ɗan siyasa ba, ina ganin mun tsallaka gefen cin hanci da rashawa kenan, ba ƙorafi ba watakila, in na fahimce ka daidai.
Eh, ai akwai korafi wanda zaka ga misali, ya duk da cewa yanzu gashi ka bada misalin cewa ai kusan an ce shugaban karamar hukuma ne ma.
Za a kawo, eh.
To amma akwai wanda zaka ga a filinsa ne, nashi ne na kansa, sai wani ya zo saboda yana kan kujera zai amfani da karfinsa domin ya karɓe masa.
Ai ƙarfa, ƙarfa.
So haka ne.
Tunda kaga mutane suna jin mu, da ansar da ka bayar za su iya cewa to ai wuri kaza ina da irin wannan korafin.
Haka ne. Haka ne, haka ne. So mukan sami irin wannan ƙorafe-ƙorafe, musamman ma da kai kawo misali akan na fili. Za ka ga ana samun yanayin da ko a cikin satin nan ma mun warware guda ɗaya. Za ka ga cewa ana samun yanayin da sai ka ga mutum yana da fili, watakila lokacin da ya sai filin ba a fara gine-gine a unguwar ba, so ya ɗan ja gefe, ya kwan biyu bai je ba. Kano gari ne da Allah ya mishi albarka, wanda ci gaba yana zuwa a ƙanƙanin lokaci. To wani lokaci sai ga cewa bayan ya kai ziyara, daga ziyara sai ga har an fara tare a unguwa. To sai a yi rashin sa'a, aka yi rashin sa'a ka musamman wanda mun yi su da dama, amma wannan satin ma na ga hoton ya ɗan yawo a social media ma, a mun karɓo masa kuɗin shi, a kuɗin filin, zuwa ya tarar cewa ai har an riga an gina gidan ma. An tare A filin nasa an tare.
A filin nasa.
To muka yi bincike da ya kawo, muka yi bincike. In muna yi ba ma tunanin wai ko waye kai ko me mukamin ko a'a, abin da muke so mu gane kawai, musamman na harkar fili, in wannan ne kawai kai proving cewa filin ka ne da yasa har ka gina. Shi ma kuma da ke claiming cewa filin sa ne, mai korafi kenan, ya mana proving cewa filin sa ne, a ina ya saya da ina ya saya, ko da awon igiya ne.
Beyond reasonable doubt, in ji 'yan kotu ko?
To idan muka bi tushen abin, kai asali wa yanka gonan ma, bayan an yanka gonan wa ya saya, sai mun bi chain din tukunna. Wannan duk inda muka an gutsire abin daga ciki, to kaga cewa kai baka da abin nan kenan.
Akwai damuwa.
Akwai damuwa. In kuma ma Allah ya sa awon gwamnati ne, to ai gwamnati tana da records ɗin komai. Za mu bibiye abin ta ɓangaren ƙasa da safiyo, kowa ya kawo takardarsa. To wanda yake da wanda land suka ce mana ai shine mai fili, to kaga tun da hurumin su ne, a dole da shi za mu yi amfani. Kamar a ce likita ne, a kai kana jin zazzaɓi, kana tunanin malaria ne, to in likita ya ce mana typhoid ne, mu ba za mu ɗauke ka mai malaria ba, za mu ɗauke ka a mai typhoid ne. So saboda likita ya ce.
Saboda likita ya ce.
To shi ma ta ɓangaren filaye, in dai land suka ce mana ga takardar da ke ta gaskiya, ya ce sahihiya, da shi muke amfani.
amma
So yanzu kamar wancan wanda nake faɗa a baya, Kamar yadda muke faɗa a baya, in mun tashi za mu da masa da kuɗin shi, muna aunawa sai mu ga cewa ba wai lokacin da ya saya ba, a yanzu nawa ne darajar
To amma ban datse ka ba.
Dama tambaya ta biyu kenan.
kuɗin, nawa ne darajar filin a yanzu. Idan darajar filin, sai a yi masa kuɗi guda uku. Yanzu darajar filin miliyan 1 ne ko miliyan 1.200 zuwa miliyan 1.400. To in mun tashi za mu iya haɗe lambobin guda ukun duka, sai mu raba su gida uku. Kaga ba mu ɗau na ɗayan ba, ba mu ɗau ma na biyun ba, ba mu ɗau na ukun ba, mu haɗe duka. Sai in ce to miliyan 1.100 a tara da miliyan 1.200, a tara da miliyan 1.300.
Miliyan biyu da To kaga miliyan 3.600 kenan.
So in muka haɗe sai mu raba ta. To sai mu raba ta gida uku. In muka raba ta gida uku, lambar da ta bamu To haka kaga dai mun dan kamanta, ba wai lalle mun yi daidai ba, amma dai akalla mun je kusa da yanda ake abin nan din.
Miliyan ɗaya da ɗari ɗaya da hamsin.
To dama an ce shari'a saɓanin hankali.
To wannan adadin kuɗin Adadin wannan kuɗin da muka abin nan da sauran shi zai dawo. Kamar shi wannan dattijan a wajen, ina ganin ba mai daraja ba sosai, ina jin 600 ne asalin yanda aka kiyasta darajar filin. Ya yadda ya karɓa, kuma an dawo da kuɗi, kuma mun maida masa da kuɗin shi.
To masha Allah. Ba na son kafin mu yi nisa da wannan magana ta magana cewar idan ma'aikatar ƙasa da safiyo su ne suke da haƙƙun na ba da cewar wannan ita ce sahihiyar takarda da gwamnati. To akan samu wani lokacin tinja-tinja a bawa wannan takarda daga ma'aikatar ƙasa da safiyo, tun da ka san lamarin Najeriya tamu, ayyukan sai a sulu. Wancan shi ma da yake kawo ƙara, shi ma an ce ya kawo tasa takarda, shi ma zai fito da ita. Zaka gani duka daga ma'aikatar ƙasa da safiyo suka fito, kowanne ita ce ta sahale masa. Saboda na saurari wani kes da aka yi irin wannan, amma gaskiya da ɗan daɗewa, cewar wannan ya kawo takarda a nan karkasara ne, shi ma taron nuna akan maganar masallaci, wannan ya kawo takarda, ga takardar da ma'aikata ta bashi, wannan ma ga takardar da ma'aikata ta bashi. To amma kuma aka zo aka yi ta rigima dai, aka tafi kotu can, aka je aka je. In aka samu kamar kes irin wannan kuma ya faɗo a ƙarƙashin hukumar ku, ya kuke yi?
A yadda muke warware, akan samu irin wannan, amma yanzu alhamdulillahi zuwan wannan kwamishina na ƙasa da SPO, Abdul Jabbar a Garko, ya yi bakin ƙoƙarin sa. Ina ganin cewa duk kes ɗin da za a samu sai dai wanda yake ya faru a baya, ba wanda zai faru a gaba ba. Mun je mun zauna da shi ƙwarai da gaske, mun ga ya ba mu tsare-tsaren da suka bi. Ina ganin yanzu abin zai zo ƙarshe. Duk kes ɗin da ake ga muna yi a irin wannan abin, sai dai.
Wani abu kamar da na faɗa a baya. So yanda muke yi, an baki, mu ɗauka cewa ke an baki, ni ma an bani. So idan ke an baki a 2010, ni sai na je ni ma kuma daga baya na samu na a 2012 ko 11. So naki takardar gaskiya ce, nawa gaskiya ne. Amma kuma ke naki yana nuna 2010, ni nawa 11. So kin ga ke aka fara ba kenan. So sai mun fara kallon wanda aka fara halattawa filin.
Shikenan.
Shi zai ɗau abin. Shi kuma wannan wanda ake abin, tunda an riga an bashi, sai mu rubuta ƙasa, ma'aikatar ƙasa da su cewa wannan ma kun bashi fili, amma kuma kun ba ma wancan. So tunda wancan shi kuka fara bawa, kuma a ban ma wancan filin. Shi kuma wannan wanda ya zo na biyun, da Allah ku canza mishi da wani fili. Man ɗaya kenan. Hanya ta biyu kuma, idan Allah ya sa ke da ni da aka ba daga baya, na riga na karɓi filin, ni ne taking possession already, har na riga ko na fara aiki ko na fara wani abu da sauransu. To in dai takarda ta daidai ce, ke ma taki daidai ce, kin gani ma ai ba zan ce ba za a ce na yi gini ba bisa ka'ida ba, saboda an mallaka min a hukumance. Duk da yake watakila an samu wani gibi ne yasa aka ba da irin takardar guda biyu. So in an tashi irin wannan abin, ni da na taking possession, sai mu ce dan a samu maslaha, maimakon mu ce a zo a rushe gidana ke a baki, kin ga ba mu son asara, muna dan duba wasu abubuwa haka. So sai mu ce a ya kamata a ce ni a bar mun, ke kuma a sama miki wani fili daga baya.
To masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa, inda a wannan yammaci na wannan Juma'a muka yi katarin samun bakuncin wato Malam Sa'idu Yahaya, shugaban hukumar korafe-korafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano, inda muke tattaunawa da shi. Kuma ban an karama ma sai na jihar ana ce da ni wai har mun zo rabin lokaci, kuma ba mu ma shiga cikin dimen dimen din ba, wanda in ji Bature ba, cikin ainihin gundarin magana shine na batun cin hanci da rashawa. Na to ina ganin zamu je hutu na rabin lokaci, insha Allahu muna dawowa za mu faɗa akan wannan batu na maganar cin hanci da rashawa, tunda mun dai ji gamsassun bayanai dangane da abin da ya shafi harkar korafe-korafe. Darakta, ga mu gare ka. Madalla, sannun ku da jimirin sauraron mu masu kallo da sauraro. Ana tare da babban bako Malam Sa'idu Yahaya, shugaban hukumar korafe-korafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano, a filin Ina Muka Dosa, inda muke mishi 'yan tambayoyi dangane da aikace-aikacen hukumar, wanda muka ɗauki kashi na farko, wato muka ɗauki ɓangaren korafe-korafe. Na so a ce za mu ɗauki ɓangaren sulhu, za mu ɗauki ɓangaren mai ake cewa haɗakar aiki da wasu ma'aikatu, to amma saboda yanayi na lokacin namu, watakila tun da wannan filin kyauta muka baku, ina ganin ya kamata ku zo ku sayi wata awa 2 mu zauna inda za a baje ta a fefe, a digesting komai da komai insha Allah. In kuma yanzu ma ka shirya, sai mu dora mu ci gaba.
To shikenan.
Mu dora mu ci gaba.
Da na zo da director finance na, sai in tambaye ta ko muna da
A'a, ba komai, muna yin bashi.
To shikenan.
In ayi bashi, to mu ci gaba awa 1.5 ko awa 2.
Da ke mu tsarin yadda muke sai komai mun bi daki daki, so ni kaɗai a nan ba zan iya
yanke hukunci ba. To ma nemi waiwaye ku wani lokaci. Malam Awal, mun zo batun
Cin hanci da rashawa.
Yawa, batun cin hanci da rashawa.
Amma ina kina kallo na an zaki batun cin hanci?
Saboda na san kana da saboda kana research, kana bincike bincike, kana da takardu da yawa da yawa da ai ya shafi ɓangaren
Kin san hukuma ce, kar a
In akwai kuma wani in akwai wani bayanin sirri ne, an tashi sai ki bani.
nasu shi
A'a, to aikin ji da ba na faɗa miki, tunda daga kina kallo naki batun cin hanci.
Insha Allah.
Ai batun cin hanci, Hajiya, batu ne da kusan zan ce babu wani shugaba da zai zo wanda ba zai ce lokacinsa ya yi fama da matsalar cin hanci da rashawa ba. Allah ji kan shugaba Buhari ya gafarta masa, babban abin da ya sa duniya ta yarda da shi akwai wannan abin da yake cewa zero tolerance for corruption, irin ba zai baiwa cin hanci da rashawa dama ko misƙala zarratin ba. Amma Hajiya, kin san in ba a san girman matsala ba, ba a kuma san illar zaɓar mutane masu, tunda yanzu muna mulki ne na siyasa, to dole ne sai mun fara jin kamar yaya girman harkar cin hanci take a jihar Kano, yaya matsalar take. Idan darakta za ka yi mana bayani yaya girman abin yake. Akwai wanda in aka tashi zai ce maka ai matsalar cin hanci, kamar Ngozi Okonjo-Iweala, akwai abin da ta rubuta, ta ce "Fighting corruption" ko? Tana bayani ta ce lokacin da kake ƙoƙarin yakar cin hancin, to wani cin hancin ne yake yaƙar ka wanda kai kila a cikin gidanka ne ma baka sani ba. Yaya batun cin hanci da rashawa a jihar Kano?
So batun cin hanci da rashawa, ina ganin ba wai abu ne da za mu ce ma mun tsaye da shi a jihar Kano ba.
Wani abu ne wanda za mu iya cewa kamar abu ne da yake da faɗi, ya mamaye kamar ƙasar baki ɗaya.
Duniya ma.
Duniya ma baki ɗaya, duniya baki ɗaya. Kuma babban abin da yake ƙara kawo cikas a yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, kamar yadda na sha faɗa a baya, shine yadda al'umma suka karɓe shi. Al'umma suna faɗan shi a baki, suna aibanta shi a baki, amma a irin yadda suke a aikace kuma bai yi kama da suna ƙyamar abin ba. Abin da nake nufi a nan shine za ka ga cewa kamar yanzu kai ma gashi kana faɗan cewa a cin hanci da rashawa, kana nuna alamun ƙyamarsa, kana guji, kana da sauransu. To amma babu mamaki, ba abin mamaki ba ne ba a ce an samu wani ƙaninka da ya samu aiki a federal government misali, maybe albashinsa a ce 500,000 a wata. To kuma ba mamaki a ce cikin shekara 2 da fara aikinsa sai ya zo ya gina gidan miliyan 50, gidan miliyan 100 da sauransu. To watakila kai kanka da wasu 'yan family ɗinku da 'yan unguwa sai ga cewa ba a ƙyamaci wannan ginin da ya zo yake yi a nan ba. Watakila sai a dinga ganin cewa ma shi mutum ne mai sa'a wanda yake da sa'a a rayuwa. That is a family level kenan. In aka dangana daga misali a ce ɓangaren addini ma, watakila a masallaci ma idan ya je, saboda ya samu wannan damar da ake gani da sauransu, maimakon a yi querying ɗin shi ya abubuwan suke kasance a haka, to sai ga cewa watakila a nan ma yana ƙara samun kulawa. Idan aka samu wani haka, watakila ma ta ɓangaren ko sarauta ko wani abu, in ba a yi dace ba, shi ma watakila daga nan sai ga ya ƙara samun wani kulawa. Watakila a bashi ma ko sarauta ko wani abu makamancin haka. Amma kowa ya san cewa yana rayuwa ne sama da abin da yake rayuwa ko kusanci da abin da yake samu bai yi ba. Watakila wannan bamban difference ɗin a ɗorin da aka samu na sama da abin da yake samu, watakila yawancinsu za in aka yi bincike watakila akwai cin hanci a ciki. Ba lallai ya zamanto duka cin hanci ɗin ba. So kuma so duk abin da nake so in sauka a nan shine duk wani laifi da ake yi, idan dai har society ba ta kyamaci abin ba, to ko da gwamnati tana so ta yaƙi abin yana da wahala. Amma duk abin da gwamnati take yaƙar shi kuma al'umma ma society suke yaƙar abin, ya zamanto cewa da gwamnati da al'umma suna tafiya hanyar su ɗaya, ba ɗaya yana gabas ɗaya na yamma ba, to za ga cewa yana da wahalar a sha'ani in dai al'umma an sha bamban. Amma in an ce an tafi the same direction, misali yanzu a samu wani laifi da wanda al'umma sun kyamata, gwamnati sun kyamata, misali a ce kwacen waya. Ina gwamnati tana Allah wadare da kwacen waya, haka al'umma su ma suna Allah wadare da kwacen waya. To za ga cewa
Aka kama ɗan kwacen waya an kai matakin da ba a ɓoye shi.
An kai matakin da ba a ɓoye shi. Za ga cewa watakila shi mai kwacen waya ma ya kwaci wayar miliyan 1 ce watakila, shi ko wancan ma mai abin, sai dai bambancin suka watakila mai kwacen waya shi a wajen kwacen ya yi ƙoƙari ya illata mutum ko ma janyo masa asarar rai. Maybe wancan shi a biro da takarda ne kawai yana zaune cikin AC kamar yadda kake zaune a office ɗinka yake samu ya abubuwan da
To amma bari wai so nake in fito da wani abu saboda mutane su iya ƙara ganewa. Kafin ka karɓi wannan hukumar, yadda kake kallon matsayin cin hanci da rashawa da kuma yanzu, me bambancin?
Da kake cikin ta tsundum.
To da ke kamar ni zan ce kamar yaƙi da cin hanci da rashawa ba abu ne sabo a gare ni ba, tunda na kai wancan experience da gaskiya da na zo nan ma ni na gan shi ɗan ƙarami, bai kai yanda na saba da shi a can ba.
Tunda a can gwamnatin
Abu ne wanda gwamnatin tarayya ce, kuma na yi aiki akalla jihohi za su kai guda kusan 10 a can ɗin haka da sauransu. So na yi North East gaba ɗaya.
Imani imani kenan.
Na yi North East gaba ɗaya. Kano gaskiya akwai dama. Kano gaskiya akwai dama.
To amma yanzu
Da ka san fa duk abin da muke faɗa yanzu zama muna yi ne na yadda mutane za su aminta da mu, su ƙara yadda da cewa eh lallai ana yin. Na ji daɗin bayanin da kai na cewa yawan aka ga mutum yana kashe kuɗi, gaskiya ne, kanka an kare ya ga an masa wata sarauta, sai a ɗauko a yi haƙuri idan anguwa wasu ko wani an bashi Sardauna ko wani abu mai kama da wannan, sai a ce ai ga duk da Kano na ga mutum ɗaya aka ba, Malam Ibrahim Shekarau, amma kila za ka ga nan gaba kaɗan hakimi ma zai iya naɗa Sardaunan hakimin wani, sai a dubo ta sarauta.
Maji daɗin hakimi.
Yawwa, irin wannan abun. To amma misali kai a naka ɓangaren, tunda ka san shi, ka san illarsa, me za ka iya faɗa wa masu kallo da sauraron mu dangane da illar da muke yi wa kanmu sakamakon wannan goyon baya da muke bai wa
Haba-haba da ake da shi. Haba. So abin da ya kamata a ce al'umma gaba ɗaya mu fahimta shine, a duk inda aka ce wani ya yi cin hanci da rashawa, misali a ce za a yi borehole, Sai watakila ɗan kwangila. Abin da ake nake so ma da yin bayani da farko akan wannan siga shine, shi cin hanci da rashawa ba lallai yana nufin wai kuɗin da aka ware na abu gaba ɗaya an kwashe ba. Kaɗan rage mishi inganci ma cin hanci da rashawa ne, wanda yawanci haka aka fi ma yi ma. Zai wahala yanzu a yanda zamani aka ci gaba a ce wai kuɗin wannan littafin ne gaba ɗaya sai a baka, baka littafin baka cinye shi gaba ɗaya. A watakila 40 leaves ne, sai ka je ka sau 20 leaves. Kaga dai ka ɗan yi disguising ɗin shi kamar ka kawo littafi. Watakila kwalitin takardar, maimakon kawo A grade sai kawo C grade. Kaga dai ka rage, ka tauye mudu, tauye mudu misali kenan ba. So ya kamata mu sani cewa dukkanin idan an baka ka samar da ruwa, to ya kamata ka sani cewa a wannan ruwan fa al'umma ce za su amfana gaba ɗaya. Ina ganin ko kai ne a ce kana da abinci, da a ce kai kaɗai ka cinye abincin ka ƙoshi har ma ka je ka zubar, da kuma a ce ku zauna kai da mutum biyar, uku, huɗu ku ci tare ku wadata, amma ko da ba ku rage ba. To ai na ganin a common sense ma ya nuna cewa gwanda a ce ka je kai abin da al'umma za su amfana. So duk wani abu da ka je ka tauye, ka je baka samar da ruwa ba, ka je kai amfani da kuɗin, kuɗin za ga cewa ƙarshe ma ya zo ya ƙare. Kuma daga baya ai da yawa muna ganin masu cin hanci da rashawa wanda bayan sun damar ta wuce suna da na sani kuma.
Insha Allah. To bari a gurguje mu yi tambaya guda ɗaya saboda lokaci yayi na kuma mun ce da masu kallon mu za mu ba su dama.
Suna da na sanin abin da suke.
Na san da wayan ma na buɗe ta da yanzu kira ya ta shigowa, watakila ya hana bayani. Dabarun da kuke bi wajen ganin kun daƙile wannan matsala ta cin hanci da rashawa a gwamnatance, musamman a hukumomi na gwamnati da ake da su, da kuma tunda an ce kusan a nan ne cin hanci da rashawa ne ya fi ƙarfi.
Yawanci muna da dabaru guda uku da muke bi muke yaƙi da cin hanci da rashawa, muke addressing ɗin shi a ma'aikatan gwamnati. Number one, akwai enforcement. Mutum ya yi laifi, an kawo zargin cewa ya cin hanci da rashawa, a je a bincika a gani, in an bincika a yi enforcing. Misali, yanzu a 'yan kwanakin nan akwai wasu ƙananan hukumomi da muka samu rahoto cewa an ba da aikin tituna amma ba su je an yi aikin, amma dai ba a yi shi yadda ya kamata ba.
Kamata ba.
Mun je mun bincika mun gani, mun ɗauki ƙwararru. Kamar yadda na faɗa a baya, duk abin da muke ba ma yi da ka haka, za mu samu ƙwararru haka wanda suke a filin. So mun je da su mun ce su auna, idon mu zai iya gane mana amma ba za mu yi amfani da abin da idon mu ya gane mana ba. So sun bincika, sun auna, sun gani, su ma sun yi Allah wadai da yanda aka yi aikin, sun ba mu a rubuce. So abu na farko da muka yi shine a enforcement, mun sa ɗan kwangila ya koma bakin aiki. Ba ma so mu ji kowane labari, kawai ya je ya koma bakin aiki, mu ƙara aikawa da su waɗannan wanda suka auna domin su gani. Na biyu kuma za mu iya zuwa idan muka bincika mu gani bambancin da aka samu na kuɗi, in an raba ne kuɗin za mu dinga bin su a inda suke, daga account zuwa account da sauransu. In muka yi wannan financial analysis ɗin, da inda muka tarar da kuɗin suke za mu dawo da kuɗin. Enforcement kenan. Sai kuma abin da muke cewa preventive mandate. Shi kuma shine muna da belief din cewa ya kamata a kullum cewa abin da ake cewa rigakafi ya fi magani, kafin a ce abu ya faru mu je mu hana shi. So muna zuwa ma'aikatun gwamnati muna wayar musu da kai, muna nuna musu illolin cin hanci da rashawa, muna nuna musu cewa ya kamata lalle lalle a guje shi. Kamar yadda likita idan ya je idan ya ga mara lafiya yana ganewa cewa wannan akwai alamun bashi da lafiya tun wani lokaci, tun kafin abin ya tsamari kenan, tun kafin ma patient ya fara magana. Mu ma haka idan mun je ma'aikata mun gani, muna zuwa muka ga setting din ma'aikata. To inda nan ma'aikatan gwamnati ce, daga zuwa na fara assessment akan ta, da nan gwamnati ne. To amma tun da private ne kin ga, amma still da ne assessment ina na fara ma dan faɗar remarks ina tun da nake hawa ma kafin na shigo ɗakin nan. So muna ganewa. So idan mun je mun ga irin wannan alamun, za mu faɗa musu cewa in ka je ka ga alama kaza, to ga abin da yake nufi. In ka ga alama kaza, ga abin da yake nufi. Misali yanzu a ce na ma'aikatar gwamnati ce, sai in ce a wannan shekarar da ta, ko kuma shekarar da ta gabata, mutum na kuka hukunta this very case? Sai ku ce gaskiya babu ko ɗaya. Zai wahala a ce a ma'aikata gaba ɗaya ba wanda ya laifi. Kaga wannan kun bar forest environment kenan, kun bar cewa kowa in yi, kowa zai iya laifi kuma kowa zai wuce.
To su shugabannin ba sa laifi?
Suna yi mana. Ina nufin ai shi shugaba ai Shi shugaba yanzu kan misali, ba in na yi laifi, mai girma gwamna zai ladabtar da ni ai, ko majalisa za ta ladabtar da ni.
To su ma na ƙasa da su ma'aikatan za su iya assessing ɗinsu.
To kin ga ni ba su za su ba ma'aikatan, sai dai
Amma wai ai a gano cewar kayi laifin ma shine nake magana.
In an gano cewa na yi laifi, to kin ga ai dama akwai auditors suna zuwa su yi aiki a wajen mu, akwai sauran dai hanyoyi da gwamnati za ta iya gane cewa ina tafiyar da aiki na daidai ko kuma ina yin saɓanin daidai. So kin gani ma za a maka. So haka mu ma, to irin wannan abubuwan da akwai indicators da ake nuna. Misali kuma a ce na zo ma'aikatar ki sai na ga cewa akwai audit report, an ga audit report, queries ɗin da aka miki last year An ce baki kaza ba, baki kaza, baki kaza ba. To sai in ga cewa shekarar da ta wuce kin gyara. Idan abin da aka ce ki gyara last year baki gyara ba this year, to which means kenan akwai alamomin cewa duk dai akwai alamomi da ake bi ake
Cewa wani abu ya gitta.
Masu kallo da sauraro, gashi nan sun fara bugo waya ma. Kafin mu ba da lambar wayar da za a bugo, muna nan akan 09122222300, filin Ina Muka Dosa, tare da shugaban hukumar a wato To, bata bari na karasa ba ta kanta ma.
Salamu alaikum. Na'am, Allah ya yi muku albarka ga baki ɗaya.
Amina ya hayu ya kayu, muna sauraron ki.
To na yau sai wakilin namu ya zo, to Allah ya ƙara lafiya da sauran lokaci, wallahi ba yanzu ba, in Allah ya yarda.
Insha Allah.
To ine muku fatan alkhairi da fatan kun yi sallar Juma'a lafiya.
Alhamdulillah ala kulli hal.
Yawwa, na ji babban bako ya zo. To gaskiya bayanin da ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi, don kin ga duk wata ana cikin duhu yanzu yake wayarwa da kai mutane. A gurguje tambayar da zan masa ita ce abin da akwai wani abu da ya samu mai gidana, dan Allah yana cikin aikin su ne?
Haka yake.
Saboda yana ɗaukan fansho, ya yi ritaya, kuma sai ya zamanto ya ce musu ya yi ritaya, sai aka turo mishi fanshonsa da albashi ga baki ɗaya. Sai ya ce a'a, ni da nake musu na wannan, sai ya ɗauki fanshon ya mayar musu da albashin, sai suka tura shi banki, ya je ya kai musu, kuma sai ya suka ba shi shaidar ya kai wannan kuɗi tela kenan. To daga ƙarshe kuma sai suka ci gaba da turowa, ya ce fa a sauke shi daga kan albashi. To kuma sai har wata 3 suna turowa, sai su janye kayan su. To kuma shi bai zata wani abu ba ne, daga ƙarshe sai ake zargin sa wai yana cin albashi da fansho gabaki ɗaya. Shin wannan yana cikin aikin ku ne? Kuma sai da suka yi wata 8 wallahi su ba shi albashin su ba. Da fatan Allah zai mai da bako gida lafiya. Na gode, ku tashi lafiya.
To madalla, muna godiya. Ina ganin wannan yana da mahimmanci don ana samun irin wannan cases ɗin da yawa.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. So tabbas wannan yana daga cikin huruminmu. Za mu zo, ina ganin idan tana jin mu, da Allah ta samu lokaci yau Juma'a, amma ranar Litinin ko ita ko waki ko shi wanda a ba mai gidan nata ya zo mu zauna da shi. In muka zauna da shi, za mu ya zo da takardun da yake da su a hannun shi wanda za su ƙara nuna cewa hakan ya faru. Mu kuma Allah da za mu bi diddigin abin, mu warware, mu gano inda matsalar take.
A maida mishi albashinsa.
In mun samu wani da laifi a ciki, to kuma kin ga shi ma sai duk dai abin da doka ta kama sai a yi.
To madalla, muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
To alhamdulillah, a gurguje Musa Afirka Momi akan layi.
To muna sauraron ka.
To kuma ina shi kan sai kuma kamar kamar tambaya ta ga bako guda ɗaya ce. Kwanakin baya akwai wani shiri da mai girma gwamna ya yi wanda ya ba da taki, ya ce a raba kamar ƙananan hukumomi. Duk da na ji gwamna ya ce wannan hukuma suna a huɗu ta shiga wannan aiki. To tambaya ta gaba ba gobe shiru ne ba mu sani ba. Aka samu wani inda aka samu wani kurakurai ko kuma dai inda aka gudanci a aikin haka ya tafi, ma'ana dai hukumar daga cikin aikin ko kuma dai har yanzu wani abu ne bai samu hukumar ba. An gana tambayoyi na?
Eh, mun gane.
Me yake so ya ce wai? Me yake so ya ce?
Abin da yake cewa, kwanakin baya mai girma gwamna ya ba da rabon taki, sai ya ce hukumar wannan hukumar taku ta shiga ciki ta bincika ko an samu damuwa. To shine yake cewa shin kawo yanzu akwai wanda kuka kama, an samu korafi yaran da akwai abin da aka bibiya aka gano cewa an samu da lam'a?
Eh to, tabbas bayan mai girma gwamna ya ba da wannan umarni, mun shiga aiki ga gadan-gadan a ƙananan hukumomi 44 na faɗin na jihar Kano. Ina ganin har yanzu dai bamu samu wani babban, kasan ba a ce abu ya tafi wai gaba ɗaya smoothly haka. Amma dai bamu samu wani wai abu wanda mu ya ɗaga mana hankali ko muke ganin babban abu ba. Ɗaya daga cikin abin da muka samu, akwai ƙaramar hukumar da muka je muna sa ran za mu ga misali kamar taki ko 800,000 ne, wani abu dai haka, sai muka guda 500 a ciki. So su jami'an mu suka ce suna so ba za a fara rabo ba sai an ga inda ragowar yanda yake kafin a ce an fara. To sai suka dan musu maybe jinkirin nunawa ko kuma taurin kai ne, ban gane ba. So a guje suka bugo waya suka faɗa mana ga abin da ke faruwa. Muka tura jami'an tsaro, aka je can aka duba. So ashe a irin communication gap ne. Wani lokacin sai ga cewa jami'in da yake akan aiki kawai ka ba da amsa cikin minti 1 ta warware abu, amma sai ka tsaya kana ɓoye ɓoye inda ko kana ɓoye ɓoye, kana nuna iko ko wani abu haka. So bayan da muka je sai aka nuna mana, aka ce 500 ne a nan, amma ga inda sauran suke, kowanne shi ma an rarraba. Watakila sun ajiye ne saboda sauƙin Sauƙin rabo haka.
Amma an tabbatar da
An tabbatar da an leƙa kuma an gano inda sauran suke, da an buɗe an irga an tabbatar. So ina ganin ba mu samu wani ƙorafi haka ba. Ina ga yanzu a kimanin ƙananan hukumomi 37 ko wani abu makamancin haka sun kawo mana rahoton cewa suna kan rabon taki.
To bari mu ɗauka, Allah sa ba ita ce ta ƙarshe ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mahasa rediyo da talabijin har da dandalin sada zumunta, Hajiya Gambo da Malam Awal da Honorable babban bako, ina muku fatan alkhairi ku da iyalan ku baki ɗaya. Allah ya karawa baban daidai lafiya da nisan kwana, yadda yake dukan jikin shi da ɗanyen kara yana taimakon al'ummar jihar Kano ko kuma ce al'ummar duniya. Ina tare da Muhammad Almiskin.
To a gurguje.
A gurguje, wato kin gane Malam Awal, ai magana cin hanci ai shi wannan tsohon zance ne. Lokacin da aka yi cin hanci da shekaru ne da yawa, yanzu cin fuska ake, saboda shi wanda zai bada cin hancin ya san ba daidai ba ne, wannan kuma zai karɓa shi ma ya san ba daidai ba ne. Amma gaskiya shi wannan din ina jinjina mashi, saboda ni daga jin maganar mutum ma na san mutumin da ya cancanta ya aiki a gwamnati. Babban matsalar dai kawai guda ɗaya aka sa dai da ya shigo gwamnatin shi ne kawai, saboda in dai akwai wani abu da ya shigo cikin gwamnatin ba za su bashi ya aiki ba. Amma na yarda da magana shi, ni ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa jin muryar shi ba, amma da ka da kuka tattauna da shi na san wannan mutumin adalin mutum ne. Amma saboda ni na aiki a gwamnatin lokacin gwamnatin wasan.
A takaita.
Na daina saboda lamarin hajiya ga sai dai addu'a kawai.
To muna godiya Malam Almiskin.
Da cikin ga daga mu talakawan har shugabannin mun maida cin hanci ya zama addini, saboda ya fi kowa masoya. Tashi lafiya ne magana Muhammad Almiskin.
To muna godiya Malam. Ya ce wai
an mai da cin hanci
ya zama cin fuska.
Wai cin hanci ya fi an mai da shi addini ya fi komai.
Bari mu ɗauki waya ta ƙarshe to. Salamu alaikum, waya ta ƙarshe a takaita.
Wa alaikum dama a takaicen ne lambar da ɗan Litinin ɗin wani gun zai je in baki bayani in ya zo an ji Gambo.
Ya zo ofis ɗinmu da ke jikin gidan gwamnati kan titin zuwa Tarauni. Idan an bar gidan gwamnati kamar za a tafi Tarauni, akwai ofis ɗin anti-corruption, to ya zo nan. In ya zo nan ma ya ce na ya zo ofis ɗin chairman directly ko wajen director operations.
To shi kenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, jama'a masu kallo da sauraro, kun ga yadda tattaunawa ta mu ta kasance a wannan yammaci tare da bakonmu, wato Malam Sa'idu Yahaya, shugaban hukumar korafe-korafe ta jihar Kano. Cikin minti ɗaya, ban sani ba ko da akwai ɗauraya da za ka yi saboda lokaci ya riga.
So ina kira da al'ummar jihar Kano da Allah su ci gaba da bamu goyon baya, su ci gaba da kawo korafi. A kullum ina faɗa cewa da Allah duk wanda yake da wani damuwa kar ya bar damuwa a cikin ran shi, domin tabbas in baka fito ka faɗi abin da ke damun ka ba, ba za a iya warware maka ita ba. Babu irin korafin da ba ma karɓa, amma kuma ba kowane irin korafi muke yi ba. Idan ba namu bane ba, bai zo hurumin mu ba, idan ka zo wajen mu, mu kuma za mu tura shi inda ya kamata ka yi.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske babban darakta da wannan wato amsa gayyata da aka yi, kuma aka amsa tambayoyin da muka yi da kuma wanda jama'a suka yi, har ma gashi in Allah ya yarda wata ta samu hanyar da za su warke abin da yake damun su. A nan a madadin wato dukkanin waɗanda suka taimaka, ma'ana daga ma'aikatan Muhasa shirin ya zo gare ku, da kuma darakta, daman Muhammad Almiskin ya ce adalin darakta ne. Adalin darakta ya taho gaba ɗaya da duk masu ruwa da tsaki na hukumarsa wanda suke nan tare da mu a nan ɗakin, muna musu godiya su ma da suka dafo baya. Insha Allahu, a madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka da ita GM da take ta kai komo wato ganin shirin ya tafi yadda ya kamata, ni Gambo Ahmad Mustapha a madadin ɗaukacin ma'aikatan Muhasa da ke mu huta lafiya. Malam Awal.